Akwai ijma'in da kai ijma'in manzon Allah yana raye, Abubakar yana raye, Umar na raye, Usman na raye, Ali na raye, saman sahabu 100,000. Duk wannan akan haka suka bar, akan haka manzon Allah bar duniya. Ayi ijma'i lokaci guda. An wa wannan mas'alar saki uku a zama guda, mu ba da hankalin mu kanta, mu ji jigon duk maganganu da ake kan wani matsala. Da ba ne dogo mai rigima, doguwa da tsohuwa da sabuwa, har yi akwai wani rikicin na sakin mace saki uku a zama guda da kalma guda, ko na sake ki, na sake ki, na sake ki, ba tare da komai ba. Iya buƙatar kulawa da wannan mas'ala. A yan uwa, abinda za mu hara kan wannan mas'ala, mu ji hadisan kayan mu bayani kansu. Hadisi nan zai kawo madogarar ta saki uku a zama guda, a ɗaya yake ko uku yake, shi ne magana. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق ثلاث واحدة. فقال عمر: إن الناس قد استعجلوا في أمر كانت لهم فيه أنات، فلو أمضيناه عليهم. فأمضاه عليهم. رواه مسلم. عبد الله بن عباس ke cewa kana talaq, saki ya kasance ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa sanatayn min khilafati Umar. Saki a zamanin manzon Allah yana raye da zamanin Abubakar Siddiq da shekara 2 ta khalifancin Umar, talaqu thalath wahida, saki uku a zaman guda ke. Haka Ibn Abbas ce manzon Allah yana raye, haibar duniya, Abubakar ya hau, haibar duniya, shekara 2 ta farkon halifancin Umar, saki uku a ɗaya ke. Faƙala Umar, Umar sai ga abin da ya zo daga Umar, ya ce innan nasa, lalle mutane kuma ya shawara da sahabbai ne, da abin ana yawan yi, abin ya yawa cikin jama'a, yanzu shugaba ne zai ɗauki wani mataki na uquba. Sai yake cewa innan nasu qad ista'jalu fi amrin kanat lahum fi ana, mutane suna gaugauta abin da akwai daman jinkirtawa, shine saki uku zama guda. Yace falau amdaynahum alai, da mu shuɗar da uku ma mu ce uku ne, shawara ce ne ma kenan nan ya nema ai hakan kakan da ba haka bane, amma zai mu shawara mu mai da uku uku, ya sami goyon ba. Fa amdahu alaihi, sai Umar ya zartar da an kai saki uku, sai ya ce uku ne ya ta arme. Mun ji ko hadisi na gaba.